To nan gurin duk wani hayaniya da wani iska haka da ya shiga cikin bidiyon ka, duk za ka iya cire shi ba tare da wani.
In dai kana editing a waya, in dai kana editing ɗin bidiyo a waya, to ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, domin kuwa wannan bidiyon zai yi matuƙar yi ma amfani. Abin da zan nuna ma a cikin wannan bidiyon shine yadda za ka gyara muryarka, kamar idan ka ɗauki bidiyo a gurin da akwai hayaniya ko akwai iska, irin balantana ma yanzu yanayi na ruwa, ƙila lokacin da ka ɗauki bidiyon akwai iskar ruwa haka, ana iska, to duk zai cire ma wannan iskan da wani hayaniya da ya shiga cikin bidiyon naka. Idan baka amfani da application ɗin CapCut, to ya kamata ka sauke shi a kan wayarka. Za ka shiga cikin Play Store ne, sai ka yi downloading ɗin shi a kan wayarka. Da zaran ka sauke shi kawai shikenan, sai ka shigo cikin shi. Cikin shi ka ga yanda cikin shi yake nan. Ka ga yanda cikin shi yake. To na san da dama mutane sun san yanda ake amfani da application ɗin, to amma wasu za su ce ba su sani ba. To nan gurin shine gurin da nake so na nuna maka. Bari ka ga gurin. Ka ga nan gurin, in ka taɓa shi haka, to nan gurin duk wani hayaniya da wani iska haka da ya shiga cikin bidiyon ka, duk za ka iya cire shi ba tare da wani damuwa ba. Nan gurin kuma shine gurin da za ka yi remove ɗin muryar taka. Muryar taka babu wanda zai ji ta, sai dai hayaniyan da ake yi a gurin shine za a ji, amma ba za a ji muryarka ba. Nan gurin shine za ka cire duk hayaniyan da ake yi a lokacin da ka ɗauki bidiyon naka. Da zaran ka taɓa shi haka, za ka ga yana tafiya tun daga 1 har zuwa 100. Da ya je 100 kawai shikenan, za ka ga ya gama cire maka duk wani hayaniya da wani iska da yake shiga fa cikin bidiyon naka.